Komai ba domin su ruguza sunna, sannan su me su kafa Shi'a a cikin me, a cikin zukatan al'umma, kamar abin da yake faruwa a yanzu a Shanono. Abu na ƙarshe na uku shine, 'yan Shi'a a da sukan fita su je su farauta, amma yanzu 'yan Shi'a su suna bin sawun inda Ahlus Sunna suka taka ne. Ba za su yi da'awa ba, sai dai abin da Ahlus Sunna suka je suka yi kira shi za su zo su yi me, shi za su zo su ruguza. Inda kuka je kuka shiga, to nan za su zo su me, su lalata, nan za su zo su sa muku shubuha. A da ba sa shiga cikin al'umma, amma yanzu shiga cikin al'umma suke yi. Tun lokacin da aka fatattake su a Abuja, yanzu sun shiga cikin al'umma, masallatai tanmu da su muke sallah, makarantunmu, majalis ɗinmu da su muke karatu da komai, suna tambaya suna komai, amma ta haka suke shigan cikin mutane. Da haka ɗazu nake faɗa wa malam, kamata ya yi mu canja salo, mu daina yin salon wa'azi na difa, kariya, kamata ya yi mu dinga salon wa'azi na hujum, mu dinga ɗauko kyawawan aƙidu na sunna muna bayyana su ga mutane. Wannan wanda ture su sai mutum ya yi da gaske. Ka gani su abin da suke wa 'ya'yansu tun suna ƙanana, suna koyar da su ƙin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙin addinin Musulunci. Mu kuma abin da muke yi sai mu zo mu ce abin da suka faɗa ƙarya ne, ka kariya muke yi. To me zai hana mu mu ɗauki wannan salon mu dinga kimsa wa al'umma madara ta da na ga an fara yi a mimbar na Juma'a, ana ɗaukar siyar na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana bayanin ta ga mutane gaba ɗaya, ana bayanin ta ga mutane. Domin a yanzu kamar wanda wani abin nan Dr. Muhammad Abdullah Sharif Al-Misri yake cewa, ni na fahimci Shi'a mu muke tallanta, domin za mu tara al'ummar mu zo mu ta gaya musu ga kaza shi a kaza shi a kaza, wanda ma bai santa ba sai kamar yadda Bush ya dinga tallan Musulunci, shi aniyar yana so ya yaƙe shi. Mutane da yawa sai suka ga, ah, to wai me Musulunci? Tunda Bush ya faɗi Islam sai suka tafi suna bincike, da haka da yawa sun musulunta. Ce to kaga a faɗi sharri dan a guje shi abu ne mai kyau, amma a maimaita faɗan alkhairi domin ya danne wancan sharri ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya saka wa malam da alkhairi da malamanmu. Abun ya mun nauyi gaskiya a ce malam zai zo ya magana zan yi ta'aliki, gaskiya ba ta'aliki ne ba, ni ma na ɗan yi takaitaccen bayani ne, kuma a cikinsa akwai kusakurai. Na san abin da yake na kuskure malamai za su gyara shi. Allah maɗaukakin sarki mai da malam gida lafiya, Allah ya sa albarka, Allah ya albarkaci wannan majalisi. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.
Dr. Hamis Yusuf, na'ibin masallacin Uhud, Allah ya saka da alheri, Allah ya sanya a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Wanda zai yi ta'aliki na biyu ba tare da ɓata lokaci ba shine Malam Kabir Bashir, ba ɓoyayye ba ne, bulaliya ne ga waɗanda suke sun taƙada abin nan da waɗansu abin nan takadarai na Shi'a a wannan garin namu, waɗanda yake suka ɗauki ra'ayoyi na Shi'anci suke bazawa ko ina, kowa ya san shi a fagage daban-daban. Da fatan Allah ya saka masa alheri, da fatan kuma zai ɗan tofa mana albarkacin bakinsa kasancewar ya bakunci wannan masallaci namu. Bismillah malam, cikin minti 5.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Duba da yanayi na lokaci, ba wasu jawabai zan tsawaita ba. Abu na farko, na ƙara godiya ga shi Malam Khamis Almisri bisa wannan ɗawainiya da yi na sharafa mu da halatta wannan gari mai albarka, da kuma wannan gwalagwalan kalmomi da ya gabatar mana. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya saka masa da alkhairi. Hakanan zan mika saƙon godiya zuwa ga babban malaminmu Dr. Abdulkadir bisa wannan dama da ya bayar na gudanar da wannan muhadara a cikin wannan masallaci mai albarka, da kuma Dr. Amin Ismail shi ma bisa wannan gabatarwar da yi. Dukkanin 'yan uwa da 'yan kwamiti na wannan masallaci, muna fatan Allah ya sanya su cikin alkhairi da kuma lada na wannan lakca da aka gabatar. Idan aka kalli Shi wannan take na lakca da mala ya gabatar shine Shi'a a ma'auni. Za a ga maudu'i ne wanda yake mai faɗin gaske. Mala ya taɓo abubuwa wanda suke masu yawan gaske, wanda dukkaninsu kuma muhimmai ne wanda ya kamata a ce musulmi ya san sa a cikin rayuwarsa. Abin da nake so mu fahimta shine mu addinin Musulunci muna da ka'ida ta alwala wal bara. Alwala soyayya domin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙiyayya domin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi ingantacce dangane da mutane guda bakwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai lulluɓe su a cikin inuwa al'arshinsa a ranar gobe alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa wa rajulani tahaba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Akwai mutane guda biyu wanda suka yi soyayya domin Allah subhanahu wa ta'ala, suka haɗu abu sabon Allah, sannan suka rabu a wajen sabon Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, idan mun kalla za mu yi wa kanmu tambaya, me yasa muke son sahabbai? Muna son sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam saboda sun bi Allah. Muna son su ne saboda sun hidimta wa addininsa. Muna ƙaunar su ne saboda sun yi kyakkyawan mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani sahabi guda ɗaya da za ka ɗauka ka karanta tarihinsa, ka karanta sirarsa, face sai ka ga gudunmawa da ɗawainiya da ida dawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi kololuwa, mafi daraja a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sai na Abubakar Siddiq, bisa ijma'i na Ahlus Sunna baki ɗaya, wanda idan ka ɗauko rayuwarsa tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta, hidima ce da gudunmawa da ɗawainiya da addinin Allah da kuma shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mana cewa wa rajulani tahaba fillah, da mutane guda biyu da suke soyayya domin Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa sai na Abubakar Siddiq bisa abin da iya cancanta a me ya cancanta a so shi, bisa abin da iya kamata a ƙaunace shi, kai bari ma wajibi ne. To wannan idan mun fahimta shine abin da ya kamata a ce mun ɗora kawunanmu da 'yan uwanmu da 'ya'yayenmu a kai, ta da za mu kimsa musu soyayyar bayin Allah, wanda kuma kaf cikin bayin Allah idan ka cire annabawan Allah babu kamar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ɗa zai zauna is ƙaunaci mahaifinsa, ko mahaifi zai kimsa wa ɗansa ƙaunarsa, to kamata ya zauna ya kimsa wa ɗansa ƙaunar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamanmu na Musulunci, Allah ya saka musu da alkhairi, ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen su faɗi falala da daraja da fifiko na sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi ingancin littafi da muke da shi a bayan Alkur'ani mai girma shine Sahih na al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah, wanda idan ka ɗauko shi za ka tarar da kitabu Fada'il Sahaba. Idan ka ɗauko shi za ka ga akwai kitabul Manaqib, zai ɗauko sahabi ɗaya bayan ɗaya, sai na Abubakar ce ga matsayinsa, ga darajarsa, ga abin da Allah ya faɗa a kansa na falalarsa a Ƙur'ani, ga abin da Annabi ya faɗa a kansa na falalarsa cikin sunnarsa ingantacciya. Haka zai ɗauko Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, haka zai ɗauko sahabbai daki-daki yana bayanin falalarsa. Haka nan yan uwansa marubuta irin su Imam Muslim a cikin sahihinsa, su al-Imam at-Tirmidhi a cikin jami'i nasa, haka suke yi. Wasu ma daga cikin malamai suka ɗauko littafai suka yi kacokan domin bayanin falalar sahabbai, kamar yadda al-Imam Nasa'i Fada'ilus Sahaba, haka nan shi ma al-Imam Ahmad littafi mai suna Fada'ilus Sahaba, haka nan Ali bin Umar ad-Daraqutni shi ma littafi mai suna Fada'ilus Sahaba. Duk wannan littattafai ne wanda suka yi domin su yi bayani dangane da daraja na waɗannan sahabbai. To kaga kenan sun ba da gudunmawa ta kariya ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan sun ba da gudunmawa ta wajen bayyana wa mutane matsayi na wannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi yasa al-Imam Abu Zur'a Tarazi Ubaidullah ibn Abdul Karim rahimahullahu ta'ala Sai da yi bayani filla-filla dangane da masu sukan sahabbai. Lokacin da yake bayani a kansu, sai yake cewa waɗannan mutane waɗanda suke sukan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sukan su ne saboda su rusa addini. Domin yanzu idan aka ce kai bayanin addinin Musulunci, ta yaya zo ma? Na san ba Annabi ba ne i bayyana a birnin Kano ita addinin Musulunci. A'a, daga wane shi ma daga wane, haka haka, silsila ce mai tsayin gaske wadda sai ta tike zuwa ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau sai aka wayi gari a cikin sahabban nan gaba ɗayansu, wanda ɗaya daga cikin magabata yake bayani yake cewa sahabban Annabi, Annabi ya rasu ya bar kimanin sahabi 120,000. To a 120,000 nan sai aka wayi gari aka ce mutum uku ne ko mutum biyar ko bakwai su ne kaɗai musulmai, ragowar dukkaninsu sun kafirta a bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau idan aka ce gaba ɗaya sama da 119,000 ba musulmai ba ne ba, shin akwai addini? Babu shakka addini babu shi. Domin ko yau idan ka ɗauko duk wani littafi da ake bayani na addinin Musulunci, waɗannan bakwai ɗin da aka ce su ne kaɗai musulmai, ba ta kansa addinin ya zo ba. Wataƙila a kaso 100 bai fi kaso 1 ne ya zo ta hannunsu ba. To ina kaso 99? To shi yasa al-Imam Abu Zur'a Razi sai ce waɗannan masu sukan sahabbai ɗin me suke so? Suna so su soki addini ne, suna so su rusa addinin Musulunci ne. Da haka sai ya ce fal jarhu bihim aula wa hum zanadika. Ice su suka fi cancanta da a soke su, kuma mutane ne wanda suke me, wanda suke zindiƙai ne su. Da aka ina jan hankalin kaina da 'yan uwa cewa kowannenmu yana da haƙƙi wajen ya sauke nauyin sahabbai a kansa. Kowannenmu yana da hanya da zai ba da gudunmawa wajen ba da kariya ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau idan ni ma'aikaci ne a wajen aikin, watakila ba za a rasa ɗan Shi'a ba. Ɗan Shi'a duk inda yake, ɗan Arabiya ne ko ɗan boko ne shi, zaka ga yunƙuri yake ta yaya zai isar da saƙon Shi'anci zuwa ga abokin aikinsa, ta yaya zai isar da saƙon Shi'anci zuwa ga abokin karatunsa. Da yawa a makarantu ya sha faruwa kaga 'yar Shi'a ta ɗauko littafi, idan Turanci kike ji, ta ɗauko littafin Turanci na Shi'anci ta baki a matsayin me? Kyauta. Me take miki? Tallan Shi'anci. Ya ɗauko littafi na Shi'anci a wajen aiki ya baka a matsayin ya nema tallan Shi'anci. To amma kai ɗan uwa a matsayinka na Ahlus Sunna, kai ɗan uwa a matsayinka ne mai kishin sahabbai, wace gudunmawa ka bayar wajen kare sahabban? Me ka ɗauka ka bayar ga dangane da mutumin da yake da rauni a dangane da abin da ya shafi fahimta na haƙiƙanin aƙida ta sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta da ina jan hankalin kaina da yan uwa masu saurare baki ɗaya kan mahimmancin ba da kariya ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zama da malam ya rubuta shi, an samu an ɗan yi photocopy na abin da isa waƙa. Wataƙila akwai mai jin Larabci zai iya rubutawa da Hausa, ya zauna ya rubuta gwargwadon abin da ya fahimta, ya yaɗa shi a kafafen sadarwa. Wataƙila wannan abin da aka yi, gashi an yi video coverage, haka na an yi recording sa audio, ɗauki ka miƙa zuwa ga sassa daban-daban domin me? Kai ma ka ba da gudunmawa wajen ba da kariya ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda babu shakka idan kai haka za ka samu lada mai ɗimbin yawa. Babu shakka idan kai haka za ka sauke nauyin sahabbai wanda yake kanka na kawo maka Musulunci da suka yi kake yin wannan addini cikin me? Cikin sauƙi. Abu na ƙarshe, ina ƙara godiya ga malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma ina mai sanar da yan uwa cewa wannan zama bai tsaya a nan kawai ba. Insha Allah ta'ala a gobe akwai zama da za a yi, duk da shi na mata ne zalla, a cibiya ta masallacin Alfurkan a nan Alu Avenue. Za mu zauna insha Allah ta'ala ƙarfe 9:30, mata zalla su ne ake gayyata, wanda malam nan ma zai gabatar da laksa mai makamanciyar wannan suna da sunanta mace, matsayin mace a aƙidar Shi'anci, matsayin mace a wajen 'yan Shi'a. Shine malam zai gabatar gobe Lahadi ƙarfe 9:30 a hall na ɗakin taro na Alfurkan. Allah subhanahu ta'ala ya ba da ikon zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alheri, Malam Kabir Bashir, da wannan gwalagwalan kalmomi da ta'aliki da ka gabatar mana da shi. Da fatan Allah ya saka da alheri. Yanzu ba tare da mun ja lokaci ba, za mu so abin nan babban limamin wannan masallaci, Dr. Abdulkadir Ismail, ya yi mana jawabi na ƙarshe. Daga nan kuma sai a tayar da sallah ta isha.
Malamai, Allah ya saka da alheri. Duk da ni ne jawabin farko, amma zan miƙa wa wato dattijan wannan masallaci, Alaramma Malam Jibril, a madadinmu gaba ɗaya insha Allah sai isar.
An ga malam. To, tafadhal. Aka kai mana jawabi na godiya a ƙarshe, dan a rufe shi kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna yin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya azurta mu da lafiya, ya ba mu ikon halittar wannan guri. Sannan kuma muna miƙa godiya ta musamman ga malaman da suka zo suka haska mana wannan hanya, wanda duk inda kake zaune da mutum, maƙocinka ya fi ka sanin halinsa. To maƙotakarsu da waɗannan mutane ta sa suka fi mu sanin sharrinsu. Amma kamar yadda malam ya ce, muna roƙon Allah ya shiryar da su, ya ganar da su wannan bauɗaɗɗiyar hanya da suke bi. Allah ya dawo da su, mu zamo muna bin hanya guda ɗaya, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna fatan kowa Allah mai da shi gida, Allah mai da shi gidansa lafiya, kamar yadda Allah ya tara mu a nan lafiya. Kuma malamai masu zuwa daga nesa, to kuma mu nemi su addu'a ta musamman, yadda suka zo daga nesa na Allah mai da su gidajensu lafiya. Kuma duk waɗanda suka halarci wannan taro na wannan lacca, akwai wata kalma ta Hausa wai in kunne ya ji, jiki ya tsira. Amma Hausawan kuma suka ce a idan kunne ya ji, zuciya ta ƙudurce, gaba ta aikata, jiki zai tsira. To yanzu kunnen namu ya ji, abin da ake buƙata zuciyar mu ta ƙudurce, gabar mu ta aikata, insha Allah za mu tsira. Allah ka ɗora mu akan hanya.